Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, yau huɗuban mu kamar maimaici ne da wasu huɗubobi da suka gabata da kuma zaƙulo wasu al'amura wadda abin takaici ne, wadda Annabi Muhammad sassan ya yi bayaninsa. Annabi yana zaune sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbansa, sai ya ce da su, zai faru kuma za ku gani ku, bi ma'ana al'ummarsa, ba sahabbai ba, mu mun gani a yau a Najeriya, wasu wurare ma sun gani. Ya ce a bayana, a bayana, asaratan, fifita kai na shugabanni akan mabiyansu da zalunci da rashin tausayi na dukiyan ƙasa na baitul mali. Za ku ga wannan, in ji Annabi Muhammad. Bakin da bai taɓa ƙarya ba. Shi yasa mu a musulunci muna da komai, komai Annabi sallallahu ya gaya mana shi. Shi ake ciki yau a Najeriya da sauran ƙasashe da yawa. Ba ma cewa duka shugabanni, amma an shigo wannan lokacin na fifita kai da rashin tausayi da rubda ciki da handama akan dukiyar jama'a. Shi yasa bala'i ta yi yawa. Yace za ku ga wannan. Sai marmaza Annabi sai ya ce da su, idan haka ya faru, to ku ba wa shugabanni haƙƙinsu, kada ku yi musu tawaye. Shi yasa aka yi ta bayani akan zanga-zanga, kar a yi shi. Da aka yi shi, me ya haifar? Bai haifar da cin nasara ba, sai ba bala'i da kashe rai da kwasan dukiyar mutanen da su ma talakawa ne wasu, da kashe jami'an tsaro su ma, wadda an tilasta masu su fito su kare jama'a, an rasa rayuka, an rasa dukiya, ba ci gaba ba, ba abin da ya canza, babu shi. Kuma an faɗa wa mutane, masu taurin kai sun ƙi. Allah ya gafarta wa da suka mutu a wannan hayaniya da aka yi. Annabi sai ya ce ku ba da haƙƙi na wa'annan shugabannin saboda dalilai masu yawa. Mulki Allah ta'ala ya ba su, ƙarfi Allah ya ba su, sojoji ya ba su, ‘yan sandan ciki ya ba su, ‘yan sandan waje ya ba su, ya ba su tattalin arziki, ya ba su komai da ƙarfi. You understand Hausa or English? Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah. Ka zama musulmi. Abinda ka ce, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi shi kadai. Sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, sa'annan bawan sa ne. Ka yarda da wannan? To ka zama musulmi. Za ka yi sallah sau biyar, za ka ba da zakka idan kana da kuɗi, za ka yi azumi sau ɗaya a shekara a wata, sa'annan kuma za ka je hajji sau ɗaya dole idan kana da hali. Wannan shi ne musulunci. Ka yarda? To ka zama musulmi. Me sunanka? Jonathan. Kai? To me kake so? Kana son Umar? To sunanka Umar. Kamar yadda nake ta ambatawa gabanin musulunta wannan ɗan uwa namu, shine mu mu ba da haƙƙi talakawa su bi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Kar ka bi wani bature ko wani tsari na ƙarya, ba zai kai ka ba. Domin kana iya mutuwa cikin wannan hatsaniyar. In ka mutu ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an rage ma hanya, ka shiga aljanna. Idan ka bi hayaniya da ruɗu, kai da su duk ɗaya, sun ma fi ka. Saka musulmai mu hattara da bin duk wata ƙa'ida wacce ba ta Annabi Muhammad. Shi ne masoyinmu, shi ne mai ƙaunanmu, shi aka turo ya gaya mana me za mu yi a cikin jin daɗi, me za mu yi a cikin tsanani, me za mu yi a cikin ciwo, me za mu yi in mun ci karo da shugabanni azzalumai wanda suke fifita kawunansu akan jama'a, me za mu yi, ya faɗi.
Kada kake da shi, baka da shi illa ka bi. Yace ku ba su haƙƙinsu. In sun ce ai kaza, ka yi, matuƙar ba haramun ba ne. A daina kaza, a daina, matuƙar ba Allah ta'ala ne aka saba mu. To sai kuma mu haƙƙin mutum da za mu ba da nasu, kaga kenan inda ba dan annabi yayi magana ba sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce za mu nemi namu haƙƙi. Sai annabi ya hana, ya ce mu roƙi Allah namu haƙƙin. Ka ji balaga irin ta wadda Allah ta'ala ya zaɓa ya fifita akan duk duniya gabaki ɗaya. Naku haƙƙin ku roƙi Allah, Allah ba zai iya baku ba? To me yasa ba za mu ɗauki shawarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? To shugabanni su sani, kasancewan an ce mu bar su mu roƙi Allah, ba wai Allah ya manta ba ne. Allah ya rubuta ya ajiye, kuma kowa sai ya zo, kowa, ko kana villa, ko kana gwamna, ko kana minista, ko kana talaka, ko kana liman, ko kana ladan, ko kana ustaz, ko baka ustaz, sai ka dawo. Fir'auna ma ya koma. Annabi Muhammad shi yafi kowa daraja, shi ma ya koma. Saboda ka kai abin da duk tsiyarka kai, ai da a ce zaka iya kin komawa shine kai wata tsiya. Amma tunda zaka koma, zan koma, duk za mu koma, to an gama da kai, an gama da mu gaba ki. Wannan ita ce shawara ta gaskiya. Ko tsananin ya fi haka, ko ya ƙaru, musulmi ya yi biyayya, ya roƙi Allah mafita. Nasa haƙƙin ya roƙi Allah. Shi yasa Supreme Council for Islamic Sharia ta ƙasa gabaki ɗaya ta ba da shawara cewa duk musulmi a Najeriya ya yi ta istighfari, ya yi ta istighfari kawai, domin Allah ya fushi da mu. Wa'annan shugabannin sakamakon fushi ne, Allah ya fushi da mu. Kuma ba su kaɗai suka jawo ba, mu ma ummul khaba'is ne, sai wanda Allah ya fitar. Ai daman ba a ɗora shugabanni akan mutane sai irinsu, sai irinsu. To haka dole mu gyara, ko mu gaya gaskiya, mu gaya juna gaskiya, kowa ya gyara. Matakin farko istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mu yi ta istighfari, Allah mai amsan gafara ne. Zai saukar mana da ruwa, gashi ana saukar mana da ruwa, zai zanto ruwa mai albarka, zai ba mu ƴaƴa, zai ba mu dukiya, zai ba mu kwanciyar hankali, zai ba mu abinci, zai ba mu gonakai, zai ba mu lambuna, zai ba mu koguna idan mun yi istighfari. Kuma jarrabawa da muka faɗa a Najeriya ba sabuwa bace. Allah ya jarrabi al'ummomi da yawa. Allah ta'ala ce mun aika wa manzanni gabaninka ya Rasulullah. Mun aika wa al'ummomi gabaninka manzanni, muka jarrabe su da baƙin talauci, muka jarrabe su da ciwo daban-daban. Allah ta'ala ce mun yi haka ne don su ƙanƙar da kansu. Yayin da wannan bala'in tamu ta afku a kansu, da sun ƙanƙar da kai suka koma ga Allah suka yi istighfari, da an masu mafita. Amma ina, sai ƙeƙeshewar zuciya, sai ka samu mutum bayi da shi, amma irin zunubin da yake ɗiba ya ma fi na shugabannin, da hasada, da ƙiyayya, da ƙarya, da zuwa wajen boka, da kame-kame da yawa na ɓarna kaba'irai. Talaka yana yi. To na kanta. Allah ta'ala ce da suka yi haka sai muka buɗe musu arziki, tun duniya kawai suke so, sai muka damƙe su. Kada Allah ya sa mu cikin waɗanda za a damƙa. Mu koma mun ta istighfari. Kuna sanar da shugaban ƙasa ya sayi jirgi na kusan abin da zai kama biliyan 150 na naira, biliyan 150 na naira. Masu sanin kuɗin dala suka ce wajen miliyan 100 na dala. In ka canza su ga masu ilimin canji, haka za ka samu. A cikin wannan yanayi da ake mutuwa a Najeriya, a cikin wannan yanayi da ba a iya zuwa gona, a cikin wannan yanayi da ake cikin musiba, ana kama sarakuna ba a bar su ba, ana kashe su, sun yi sati 3 a hannun 'yan ta'adda, a daidai irin wannan lokaci. Akwai abin tambaya, babu tausayi, kuma ba a ba su shawara. Idan mutum bai sani ba, saboda yana cikin ni'imomi, to na kurkusu ce, a'a ranka ya daɗe, wannan lokacin ba na sayan wannan jirgin ba ne, za mu sayi wanda ya fi wannan idan aka faɗa yanayi mai daɗi. Amma mutanenka suna cin ganye, Wasu ba su abin da za su ci sau uku a rana, ka sai jirgi irin wannan. Idan an raba kuɗin wa 'yan Najeriya, kowace jiha har Abuja sai ta samu abin da bai kasa biliyan 4 ba. Ka ɗauki zunzurutun biliyan 4 ka zuba inda 'yan ta'adda suke, ka ba ma sojojin Najeriya, ka ba ma 'yan sandan Najeriya, ka ba ma 'yan sanda, ka ce wannan kyauta na baku biliyan 4, sati ɗaya ba na so in ji labarin 'yan ta'adda, sai ka rasa su. Ƙaryan banza, an san inda suke. Sojojin Najeriya ƙwararru ne, ƙwararru ne, akwai ha'inci a cikin lamarin. Me yasa ni ɗan miskini, idan ana so a yi bibiyan maganganu na, za a iya ɗaukan ta a san inda na faɗe ta, inda na faɗe ta, kuma lokacin na faɗe ta, kuma a kira ni a ce na bayani? Duk inda nake za a iya yi. Me yasa mai kashe mutane ba za a san inda yake ba, ba za a afkan mashi ba da biliyan 4 kowace jiha a ce a halaka su, ku wannan kyauta aka baku? Amma sai a zauna ana ta kame kame. Ko muna musulmi, muna musulmi, lokaci ya yi kusan ba mai da hankali ba, za a tunzura mutane su da kansu su ɗauki mataki da kansu. An kusan kai wannan lokacin. Mutane suna nan suna magana ana jin su. Bayan an kashe sarki, aka je aka ɗebi mutane 150, dabbobi aka ɗiba. Jami'an tsaron Najeriya, ka faɗa ko'ina, duk inda suka je a duniya ƙwararru ne. Akwai munafurci cikin abin, akwai ganganci cikin abin, ba magana ta ƙarya a cikin ɓoye-ɓoye. Najeriya daula ce mai ƙarfi, tana da soja mai ƙarfi, tana da 'yan sanda ƙwararru, tana da na ɓoye ƙwararru, tana da komai ƙwararru, kuma akwai dukiyar. Ai shi yasa aka sayi jirgi na biliyan 150. Allah ya mana da sauƙi, Allah ya gafarta mana. Amma babu shakka talaka ya ci gaba da istighfari, Allah ba zai bari ba.